Ya sauka mulkin Balbuna ya baka nasara.
Za ka tsaya sai ka ga ƙarasowar kayan.
An gama.
Sai ka rubuta abubuwan da ka gani. Sarkin Habin da na Ruma duk sun halara. Suna masauki, na shirya mana abinci.
Godiya muke, godiya muke.
Wancan ɗanka ne?
Ɗana ne.
Haka nake son ga ɗan sarki, wanda duk tarin dakarun sarki baya mai kwarjini.
Haka ne.
Ka dubi fuskar ɗanka, ba shi da tsoro ko kaɗan. Dama a ce nima ina da ɗa mai irin kwarjinin shi. Samariya, sunanka?
Ana tambaya ka ɗan samariya, sunanka?
Sunansa Tamlika. Ai duk shekara da shi muke zuwa nan Dakasus domin yin bauta.
Ba na riƙe sunan ɗan sarki. Ku kanku sarakunan ba duka na riƙe sunayenku wanda suka yi ƙarƙashin mulki na. Ina son ka sayan Tamlika. Ƙarfin mulki na yafi na ubanka. Daular mahaifinka a ƙarƙashin mulki na yake. Ubanka ya sauko ya gaishe ni, amma kai kana sama baka sauko ba.
Ina neman afuwar kuskuren da na aikata.
Takawarka lafiya mai barbuna, babban hadimi na barbuna.
Ashe baka gaya mashi girman mulki na ba da kuma tsananin son biyayya ta?
Babu abin da ban faɗa masa ba dangane da girman mulkinka, ya mai girman mulki.
Sarkin Faham, dole ne biyayya ga na gaba. Rashin biyayya ga na gaba, musamman irina, yakan haifar da ɓacin rai da fushi. Na kan wa mutum azaba mai raɗaɗi. Duk mutuncin mutum idan a ƙarƙashi na yake, ba zan ji nauyin mai azaba ba kowa shi. Ba wuya ni na mai azaba.
Ina nema wa ɗana afuwa. Zan je in ja masa kunne har da horo mai tsanani, amma ba na so ya fuskanci fushi daga gare ka.
Ya kamata ku tsawa da 'ya'yanku, domin na fuskanta tarbiyya ya fara yin ƙasa. Sannan matasanmu sun fara jan baya da abin bauta.
Yaro, zuba giya. Ƙara giya. Yaro, ƙara giya, ƙara giya. Ba abin da muke takama da shi kamar Barbuna. Iyayenmu da kakanni da shi suka yi alfahari, suka yi tsawon rai da 'ya'ya da dabbobi mai yawa. Gobe in muka je wajen abin bauta da safe, za a yi bauta, a yi kiɗa, a yi rawa, ci abinci. Mun gayyato makiɗa daga kowane gari daban-daban.
Ba mai wa Balbuna hidima kamar Sarki Deshiyano.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hadimin Barbuna, babu shakka mulkinka ba zai taɓa raguwa ba.
Kun ji kiɗa yana tashi.
To shi ne muka gaya so gobe zai mana kiɗa gun abun bauta. Mai rawa, mu tashi a yi waƙa. Dan bro.
Sarkin Habib. Wannan ɗan uwana ne, sunansa Sanunis.
Tamlika mai jiran gadon daular Baihan.
Baihan babbar daula ce. Ita ce ta bi daga Rexus. Lallai kai babban mutum ne.
Amma me ya fitar da kai daga wajen bauta ka zo ka zauna a nan?
Ni ba bauta na zo yi Daxus ba. Na zo na ga abubuwan jahilci da na gidadanci. Na zo na ji waƙoƙi, na ga rawa. Kuma na gaji da kallo ne, shi yasa na zo nan don na huta.
Ashe kai ma baka yarda da bautar Balbuna ba?
Balbuna ba komai bane face itacen da aka sassaƙa. Na jima ina bin mahaifina akan ya rabu da bautar gunki, ya kama addinin gaskiya, addinin annabawan Allah, waɗanda suka yi koyar da abota Allah shi kaɗai. Allah da yake saukar da ruwa, yake tsarar da abinci, wanda da ikonsa muke numfashi, muke kuma rayuwa.
Mun gode wa Allah da ya nufi akwai wani mai tunani iri ɗaya da namu.
Da ni ɗan uwana Sanunis, tunda muka zo duniya muke kyamar wannan bautar. Mun yi tafiya ƙasashe da dama gurin neman ilimin addini na gaskiya. Kuma mun yi nasarar samu. Sai dai ubanmu ya ƙi karɓa, kuma ya hana kowa karɓa. Sannan mu kanmu ya hana mana bautar kowa sai Balbuna.
Ni ba na jin tsoron kowa a ƙasarmu. Hatta mahaifina nakan faɗa masa ra'ayina, kuma a kai na zauna, hakan yake haƙura da ni.